Ɗaurin ɓoye kashi na 1 da 9, wato 19. Me yake faruwa? Ko ɗaya daga cikin ire-iren mafarkan da ta saba yi ne take yin su yau ido biyu. Ba Aisha kawai ba, Mero da Goggo Asabe da suka san me ke faruwa su ma sun shiga wani yanayi, suna son sanin abin da ke faruwa. Hatta Aliya wadda labarin Aisha ne kawai ya iske ta, to sai da ta yi mamakin sauyin nan da ta gani ba kaɗan ba. To masha Allahu la quwwata illa billah. A littafi da ya gabata, wato ɗaurin ɓoye kashi na 18, inda muka dakata kenan. A halin yanzu ga mu cikin kashi na 19. Mamaki bai sake kama ta ba sai lokacin da Inna Yalwa ta miƙe da kanta ta tarbe ta tare da taro ta cikin yanayi da tun da ta buɗe idanu ta san duniya da abin da ke cikin duniya bata taɓa ganinsa ba, cikin kulawa da fara'ar da bata taɓa ganin makamanciyarta ba daga gare ta. Da idanu take bin rumfar Inna Yalwa da ido, tunani kawai take yi, wadda tunanin ya zagaye ilahirin ƙwaƙwalwarta. Yadda aka gyara rumfar fes, kai ba za ka ce ita ba ce, haka sabunta ta aka sauya mata kamanni, ta sha leda, ta sha fenti da labulaye har da kujeru. Me ke faruwa? Aisha ta tambayi kanta da kanta, tana duban Aliya kamar ita za ta bata amsa. Kafaɗa ta ɗaga mata sama tare da cewa, ina zan sani shashin wannan abun akwai ayar tambaya a kai. Tana kaiwa aya, wayar Aisha da ke hannunta ta fara kururuwa. Shigowar sako. Dubawa ta yi, ba komai ne hakan, babu komai irin hakan tsakanin su, sun saba. Kar ki damu da sauyin da zaki gani, Ammi ce ta yi duk abin da ya dace saboda ki samu walwala ki sake. Aliya ne ta karanto saƙon a fili don mai wayar ta ji abin da ya kunsa. Shiru ta yi tare da tunani, me ta yi wadda ya dace, me ya sauya mutanen nan? Ta sake aikatawa da ƙwaƙwalwarta da wannan tambayar ɗin, bata kai ga samun amsar ba. Matan kawunta suka shigo baki har kunne, aka sake sabuwar gaisuwa a gurguje kar Inna Yalwa ta shigo ta riske su, dan gargaɗi ta yi musu kar kowace ta shigo shashin ta bare ma ta dame su. Abun mamaki godiyar da suke ta yi mata kafin kowace ta miƙe ta fice. Ali yake fahimtar da ni abin da ke faruwa mana, ta kama hannunta tana faɗa cikin ruɗu, don har ga Allah tsoro ma abin yake bata. Ko wani abu suke kullawa ne, ko kuma wani shiri suka yi na daban ne wadda bata san da shi ba, domin bata taɓa tunani akwai abin da zai sauya mutanen nan lokaci guda ba, sai ka ce umarni daga sama. Babu komai sai alkhairi Aisha, kar ki damu. Saƙon da ya shigo wayarki daga Khalifa ne, kuma shine yake tabbatar mana da cewa su Khalifa ba za su yi abin da za su cutar da ke ba, wannan kaɗai. Maganar ta ne ya kwantar mata da hankalinta, to sai dai idanunta bai sa ta lura da motsin komai da yadda yake ta gudana ba. Tana iya jin shewar cincirindon matan ƙauye da ke tsakar gida lokacin da aminiyarta ta miƙe za ta yi alwala, daga ta ɗaga labule ta ga manyan tukwanen da ake girki a tsakar gida suna cin wuta. Tana duban ta kawai ta kalle ta. Na dai kusa gane abin da Ammi ta yi, anya ba sayan mutanen nan ta yi ba, anya ba kuɗi ne ya sauya su ba. Aisha, shanu biyu aka shigo da su an yanka, ga tarin abinci kala-kala a wancan rumbun da ke kusa da makewayinku, sannan kowanne cikin gidan nan kowane ɗaki da abin da yake haka. Haka zalika duk walwalansu nan da kika gani, bari mu gani zuwa gobe ko kuma ranar ɗaurin aure. Daga idanu ta yi ta kalli aminiyar tata da take magana, ta maida faɗin da ta cire za ta sauya cikin jakarta. Hakan ma ta take ta yi haka komai, hakan zai iya faruwa kuwa. Kin manta ni ba komai ba ce, za su iya sadaukar da ni saboda abin da bai kai wannan ba ma. Ta yi magana tana sauke idon ta ƙasa, ƙwalla na son ƙwace mata. Dafa ta ta ce, idan kika lura a halin yanzu kin zamo mai daraja, baki lura da yadda suke kaffa kaffa da ke ba ne da dukkan lamuranki. Ki yi duba da kwanukan abincin da kika gani wadda aka zo aka jere miki, an taɓa yi miki haka ne? Ki ɗaga kai ki gani, shashi shashi kowa yana buƙatar ki. Wannan kaɗai ya isa ya gaya miki darajansu Ammi yasa aka miki haka. Ina miki fatan ki ci gaba da kasancewa mai daraja ta sanadiyyar su. Sai da suka zo kwanciya bayan Inna Yalwa ta sa musu maganin sauro, an yaɗa musu ɗanɗamemiyar katifa ƙatuwa a ƙasa har ma da bargo. Dukansu sun ɗago manufar sauyin da suka samu ba kaɗan ba. Indo, ina kika samu miji mai arziki haka? Ashe dai za mu ɗanɗani arzikinki. Ba 'yan gidan nan ba, hatta mutanen ƙauyen nan kaf gidan nan babu wanda yanzu ba shi da jari mai tsoka.
Haka zalika duk danginmu da maƙota babu wadda bai samu abin arziki saboda ke ba. Bayan manyan buhuhunan shinkafan da aka bi aka raba musu, sannan kuma rumbun gidan nan namu guda uku duk cike yake da abubuwa da abinci irin na 'yan birni. Guda ɗaya ce kawai ya ce na hidimar biki za a yi da shi, saura kuwa ya ce duk namu ne, idan sun ƙare a yi magana za a kawo wasu. Ke kanki ya sa mun faɗa masa yadda muke bikinmu na al'ada, ya biya komai da komai. Gobe kwana za a yi ana cashewa. Ni da nake kakarki har kuɗin liƙi sai dai aka zuba mini kuɗi sabi filfil ga su nan. Kanta kawai juyawa yake yi da barin da labarin nan da ya zo mata. Babu abin da ya burge ta a zuban da Inna Yalwa take mata, sai kawai lokacin da take bayani sun sake saida mata da ɗan guntun mutuncinta wadda ya saura. Bata ƙara cewa komai ba, tana jin Inna Yalwa da aminiyar tata suna bugun cikinta, tana jin yadda abubuwa ya kasance. Mota guda ashe aka yi musu ta saƙonsu. Tashi Inna Yalwa ta yi ta jawo wata babbar akwati ruwan maƙuba, wato mai adon maroon kenan da dark blue, tana sambatu. Ga uban kayan da aka ce a ajiye miki Indo, ko zaki buƙata idan kin zo a baki. Kaf rankatakaf maƙotan nan babu wadda ta samu a daka irin taki wadda take a cike da suturu. Haka nan haka kuwa na biye ko ina saboda masu komai da komai masu kyau ne daidai. Na ce sai kin zo na damƙa miki a barki. Kusan aminiyar ta sai kawai ta buɗe ta gani, kaya ne aƙalla guda 12, duka ɗinkakku ne wadda sun amsa sunansu kaya. Takalma kuwa su ma sun kai hakan ɗin, mayafai zuwa sarƙa da ɗan kunnaye, kowanne da kalar kayan da ya dace da shi, duka kayan da komai na adon shi da takalmi da komai. Take kuwa cikin jin wani irin yanayi a kanta take kissa matsadar waɗannan kayayyaki, sannan a ido kawai kayan idan ka kalle su ka san kyansu da ya tsadar su dole ya burge mutum. Babu yadda bata yi ba Aisha ta tashi ta gani ta ki ko da motsi, haka ta gaji ta haƙura ta ƙyale ta. Washe gari daga dagewarta ne da Mairo da ta nemo yasa ta shirya cikin atamfa, duk da cewa ba kwalliya ta yi ba, ta yi kyau sosai. Komai nata da ta sa sabo ne cikin ɗinkin da Asma'u ce ta zaɓi kayan har izuwa ɗinkin. Haka zalika tana ji tana sha'awar sa kayan da Daɗi ya ɗinka mata, ta kasa taɓa kayan Khalifa kwata-kwata. Komai a sukuku take yin sa, don hatta karyawar safiyan ma da aka kawo musu ti da biredi da ƙwai da wainar ƙwai wadda bata san wadda ya haɗa ba, bata iya cin sa ba sosai. Aliya ce ta dinga sako hira da zance wai don ta saki jikinta, amma dai ta kasa, tana jin wani yanayi. 10 na safe Inna Kulu ta aiko ta zo. Da fari Inna Yalwa ta so ta yi gardama, amma ɗaya daga cikin yaranta maza ya ja ta ɗaki suka yi magana. Bata san me ya gaya mata ba, ta ce su je amma ta dawo kafin lokacin ɗaura aure. Tare suka fita da Mairo, domin kuwa za ta je gida ta shirya kafin lokacin auren ya yi. Sai ƙarfe 3 na yammaci za a ɗaura. Suna tafiya Aliya tana yaba tsarin garin su tare da tambayar Indo wasu abubuwa kusan ta kowane waje da abin da yake haka, kasancewarta ta san kowane wuri saboda gwagwarmaya da ta sha. Babu zato babu tsammani suka ga an sha gaban su gami da karta adda a ƙasa. A tsorace suka ja baya suna riƙe hannun juna. Sai da ta duba da kyau ta ga ashe dai ɗan Ladi ne. Indo, baki sake aure ba idan ina raye, kin manta ke ta wace har yanzu ke matata ce, kuma ina son ki, babu wanda ya isa ya raba ni da ke. Wani wawan tsaki ta ja ta ja hannun Aliya za su wuce, don ta lura a buge yake ba a hayyacinsa yake ba. Ya sake shan gabansu. Na gaya miki ina son ki, babu inda zaki je daga nan sai gidana. Ya yi magana cikin salo na maye. Isowar wasu matasa wajen ne suka cikumi ɗan Ladi suka yi gefe da shi. Ya yi wa Aisha hakan ne mata daɗi suka wuce. Ali yana waigen ɗan Ladi. Waye shi kuma wannan? Tsohon mijina ne, ta bata amsa. Ɗan Ladi kai kawai ta gyaɗa mata don tunowa da rayuwar da ta yi da shi. Haba haba haba, shi ne ke ƙona mata rai. Dariya ta bushe da shi tana duban Aisha, tana son ta kalle ta ita ma ta tsokane ta, sai ta ga kawai ta basar da alamu har yanzu ranta ba a sake yake ba. Ganin hakan ne kawai yasa ta share suka ci gaba da tafiya suka isa gida. Ga mamakinta, a can ɗin ma jama'a ta samu suna nan ba kaɗan ba, ana shirye-shiryen biki ba kaɗan ba. Nan ɗin ma maraba suke da ita, duk da bata wani jin abin har ranta ba, amma dai ta ɗan saki jiki albarkacin Gwaggo Asabe. To sai dai duk da haka.
Nata ido kawai take ta rabawa. Wunin bikinsu suke sosai, tana nan a zaune tana bin su da kallo lokaci zuwa lokaci, ta share hawayen fuskanta. Ko da a ce ba har zuciya suke mata wannan hidima ba, ko da a ce ba dan Allah suke mata wannan ba, ko da a ce ba saboda soyayyar gaskiya ba ne, ko da a ce abin bai burge ta ba, to za ta so a ce mahaifiyarta tana wannan waje, za ta so a ce mahaifiyarta ta zo, za ta so a ce tana ganin wulƙawarta a wannan bigiran, ko da kuwa ba ta farin ciki da ganin auren nata, za ta so haka. Ƙarfe 1 na rana, Zayyano ɗan ƙanin babanta ya zo kira ta, tana jin su suna maganganu irin da yadda suke haka. Suka miƙe suka wuce ita da Aliya da wasu daga cikin 'ya'yan ƙannin umminta. So da suka zo ƙofar gida, gidansu ya fara cika da mutane, kusan kowa cikin shadda yake fara. Matan nan kuwa sanye suke da shadda light purple har zuwa cikin gida, kalolin da ake amfani da shi kenan, da alama ɗinkawa aka yi da kowa da kowa. Take kuwa ta ji hakan ɗin ko saboda tana ganin shigar gidan kenan cike mata yake, gidan cike yake da mata, sai guda suke a tsakiyar kanta suna yabawa game da godiya da ɗinkin shaddodi da aka yi wa kowa daga cikinsu ciki da kuma wajen gida. Ali ya ce ta ja ta ja mayafi kawai ta rufe mata fuska, kuka ne ya ƙwace mata, tana ganin komai kamar a mafarki. Idan suka kira ta da amarya sai ta ji wani abin bambara kwai, kamar da gaske auren ba auren gaske za ta yi ba, kamar da gaske ba auren samun yanci za ta yi ba. Yadda bata babu yadda aminiyar tata bata yi da ita ba a kanta ya shiru, amma hakan ya gagara, don ita kanta ta san bata da ikon tsaye da wannan kuka. A haka dai kawai ta matsa mata, ta je ta sake sauya wasu kala wasu kayan, ta yi kyau sosai, sai dai fuskanta nan duk ya yi jajir saboda kukan da ta sha ta kasa dainawa. Kafin lokacin ɗaura aure gida ya cika damƙam da jama'a ta ko'ina, sai farin ciki da walwala da dariya. Za ka rantse da Allah tun usuli dama ita ɗin ɗiyar gata ce a cikin gidan, don tun tana kallon kowa da mamaki har ta daina mamaki, ta zuba wa sarautar Allah ido. Wato a rayuwa idan kana da shi to kai wani ne, kai ne kuma abin so, kai ne kuma abin takama, abin nunawa, kai ake yi wa biyayya, kai ne abin girmamawa, ko da baka biyayya wa mahaliccinka. Waɗannan tambayoyi ta dinga yi wa kanta, inda suka dinga kai kawo da amsa kuwa a cikin kunnuwanta da kwanyar kanta. Lallai kuwa ɗaurin ɓoye kenan, kashi na 19, wadda ya samu rubutowa daga Safiya Huguma, Safiya Abdullahi Musa Huguma. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai nishaɗantar da ku. Ɗan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya. Kafin kammala ɗaurin aure tuni zazzaɓi da ciwon kai ya sauko mata mai tsananin zafin gaske kuwa. Haka ta samu can lungun gadon Inna Yalwa ta lafe, wadda da ƙyar ta yadda ta hau gado, wadda a tsawon rayuwarta bata taɓa hawar shi ba, ko da da ƙiriniyanta irin ƙuruciya, irin ƙiriniya ta ƙuruciyar nan, sai dai ta ga 'yan uwanta na hawa. Kusan duk abin da ke faruwa a cikin ɗakin zuwa farfajiyar gidan tana iya jin su. Hayaniya ce kala-kala ke cakuɗe da muryoyi da kuma mawaƙa da masu kiɗan ƙwarya, wadda tun safe suke nan. Idan an tashi wannan wanta za a dasa, wata za ta dasa nata. Tana mamakin irin cikar da ta ga garin su yayi. Kusan ga baki ɗaya ƙauyen ya haɗu da hayaniya da kuma ɗumin maganar ɗaurin aure, wadda ba za ka gani a wajen ba, kai babu, sai dai idan ba a cikin garin yake ba. Gayyar sodi kuwa ba a maganan su birjik, sai yau dai kurtun farin jininki ya fashe Indo. Mero ne ta yi magana cikin al'ajabin halayyar ɗan adam. Karaɗin maroƙa kuwa har wani ma baya gane na wani. A haka ne ta jiyo sanarwar ɗaurin aurenta daga bakin ɗaya daga cikin maroƙa, wadda ya fi kowa karaɗi da zaƙin murya. Idanuwansa ya limshe lokacin da aka kammala karanto siga aka shafo fatiha, yayin da yake ji kamar ba da gaske ba, yayin da wata zuciyarsa ke gaya masa ba gaske ba ne. Ko ma dai menene, yana matuƙar jin daɗi a zuciyarsa, ko babu komai ya cika wa amminsa burinta na kawo masa yarinyar nan cikin ahalinsu. Burin amminsa shine nashi, baya fata ta so wani abu a duniyan nan da ba za ta same shi ba, ko da rayuwarsa ce take buƙata. Ta damu da ita sosai, kamar ba shi ya zo mata da zancen ba, ita ce kawai ta zo da shi. Kullum zancen da take mishi sauran kwanakin da suka rage mata ne da za ta bar gidan daɗi ta dawo cikin nasu gidan.
Tana ɗokin hakan sosai, tana ganin kamar Hajaranta ce za ta dawo, wadda ya tabbatar za ta yi farin ciki a sanda labarin auren ya isa kunnenta. Yana jin farin cikin ne kawai yana so ta taya shi. Sabin hawaye ne suka gangaro mata ta gefen idanunta. Ta cusa hannunta ƙasan filo, ta ciro wayar ta, lambar wayar umminta ta lalubo, ta fara lalube, ta rubuta mata saƙonni, ta fara rubutawa. Duk da na sani bana ɗaya daga cikin yara masu ‘yanci, duk da na sani bana ɗaya daga cikin yaran da za a nema wa albarka saboda laifukansu ga iyayensu. Na sani in faɗar hakan ba ta da wani amfani a gare ki, amma a daidai wannan lokaci ina mai neman alfarma a gare ki a karo na biyu a rayuwata da ki sa wa rayuwata albarka a ranar da aka ɗaura igiyar wani a kaina. Ki nema mini afuwa da albarkar rayuwa a wajen Ubangijinmu, ko da a cikin zuciyarki ne ke da Ubangiji. Ko da wannan ita ce alfarma ta farko kuma ta ƙarshe da zan nema a rayuwata a wajenki. Na barki lafiya. Saƙo daga ‘yarki mai mafarkin wata rana ki rungume ta kamar sauran zuri'arki. Take ta tura mata, sai da ta tabbatar ya je sannan ta maida wayar ta ƙasan filo ba tare da ta sa ran za ta samu amsa ba. Duk yadda aka dinga hada-hada da shigowa da tawagar abokanan ango cikin gida, ta yi luf, babu inda ta motsa. Duk da tana jiyo hayaniyarsu da cigiyar ango da ake ta yi har suka kai ga ficewa, ta ƙi ta fito ko nan da can. Kusan Aliya ce kawai ta zamo uwa, ta zamo makarbiya. Ƙarfe 4 na yammaci Inna Laraba mai aiki ta iso. Tuni maman Aliya ma suka juya ita da abbanta bayan ta sa mata kuɗi mai yawa a hannunta tare da cewa ta riƙe. Da hanzari ta ɗago idanunta ta rungume innan nata tana sakin kuka. Lallashinta suka dinga yi tare da mata fatan alkhairi da faɗan kukan da take yi duk ya sauya mata fuska, ga zazzaɓi a jikinta. Sai da ta nutsu sannan ta mata nasiha game da jan hankali. Nasihar ta yayi matuƙar tasiri matuƙa saboda ta tunatar da ita abubuwa da yawa. Wannan nasihan ne ya taimaka ya riƙe ta har izuwa dare, bata ƙara zub da ƙwalla mai yawan da zai mata illa ba, sai dai kawai gatanta ne Allah da take yawan kai kuka. Ta kasance sukuku wadda duk mutanen ƙauyen da yawa suke ganin rashin ganin mahaifiyarta ne da kalar alaƙar da ke tsakaninsu ne ya haifar mata da sanyin jiki. Tun daga zuwansu zuwa dawowa yake karantar abubuwa da dama daga cikin rayuwarta. Hakika ya ga gaskiya zalla, ya ga ainihin labarinta da take bashi ƙarara kusan a aikace. Ba zai manta da zuwan shi na farko, tattaki da ya yi zuwa ƙauyensu cikin gidansu a matsayin mai bincike kan wace ce Indo ba, ba tare da sun san waye shi ba. Maganganu marasa daɗi da ya ta ji a kanta da mahaifiyarta daga bakinsu, abubuwan da ya karanta a idanunsu sam ba haka ba ne. Amma ga mamakinsu, zuwa na biyu da ya je, saɓanin da ya je musu da na ɗaya da zuwan farko, sai gashi da farar ɗaya komai ya canza. Lokaci ƙanƙani kuwa ya saya mata ƙauna da soyayya mai tarin yawa. Duk da idan Ammi ce wadda Allah ya sallaɗa mata ƙauna da soyayyar Aisha, duk da bata taɓa so sa ta a ido ba. Da gaske ne kaso mafi yawa na mutanen duniya sun sauya, babu mutunci, babu ƙauna, babu soyayya, babu zumunci. Komai suna auna shi ne akan mizanin me kake da shi, me ka mallaka, waye kai, waye san ka, wa ka sani. Ina rayuwa zai yiwu a haka? Zaka iya sayan komai idan kana da kuɗi, zaka iya mallakar komai idan kana da kuɗi, zaka iya mallakar kowa idan kana da kuɗi, zaka iya zama da kowa idan kana da kuɗi, kowa zai iya zama naka idan kana da abin hannunka. Yakan kwatanta rayuwa da yanzu da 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 rayuwarsu ta baya, sai yana ganin bambanci na zahiri mai tarin yawa wadda ya sauya abokanan rayuwarsa da yawa, da rabuwarsu da wasu mutane da dama da yawa, da kuma abubuwa da ya sauya wasu. Saboda walƙiyar da aka yi suka gano su ƙuru-ƙuru. Kusan shirunsa ya fi maganarsa yawa a cikin mota saboda tsohon ciwon kansa da yake son ya taso, wadda hayaniya da tarin tunanin da yake cunkushe a kwanyarsa ke son tayar da shi. Da fari Mahmud bai gane ba, sai ya addabe shi da tsokana, ko dai kewar amaryar naka ne baka samu ka ganta ba? Daga bisani ne ya gano matsalar, ciwon kanshi ne ke son tashi. Tilas ya tsaida ayarin motoci suka koma motan da Khalifa yake, inda Khalifan iya su biyu ne, yadda hakan zai ba shi damar hutawa sosai. Wannan kenan.
Da misalin ƙarfe 8 na safiya suka gama shirin komawa gidan Daɗi, wadda a haka su Inna Yalwa suka zartar a cewar su a gidan Daɗi mutumin da ya riƙe ta kamar ɗiyarsa za a ɗauke ta a miƙa ta gidan mijinta. Ita dai ba ta da wani tsari sai dai yadda suka tsara. Wannan karo ma ce musu kawai ta yi, sai musu aka yi su fito, ga mota na jiran su. Wannan karo bata yi musu ba, bata ce komai ba, suka fito. Motoci ne guda biyu zuwan nan da suka yi, ɗayan dai wadda suka zo da ita ne, yayin da in ta ce mota ɗaya na tsofaffi, ɗaya kuma nasu ne. Ɗaya motar kuwa Gimbiya Inna Yalwa da Inna Kulu. Ga mamakin Aisha, Inna Yalwa bata ce komai ba kuma bata yi wani abu na tada hankali ba. Aka haɗa su muhalli ɗaya da Inna Kulu, sai kuma Lante matar Baba Sadisu da kuma ƙannen ummin nata su biyar, jimilla su 10 kenan suka nufo gidan Daɗi. Kamar wancan karo, a wannan tafiyar ma bata wahalar da su ba kuma ba su gani santa ba. Cikin mintoci, ko kuma in ce cikin awa guda, suka isa gidan, yayin da gidan cike yake da 'yan uwa 'yan yinin biki. Haka suka ratsa zuwa cikin gida. Aisha ke musu jagora, bata wuce ɗakin ta ba sai da ta kai su wajen Momi don su gaisa. Sama sama ta karɓe su kan daga bisani su wuce zuwa ɗakin Aisha suka yada zango. Da misalin ƙarfe 2 na rana ya shigo ɓangaren amminsa, ya kasa daurewa duk da yawan jama'ar da suke cikin gidan ɗin na 'yan yinin biki da kuma ciwon kan da ke son dawo mishi. Ciwo ɗaya ne ke damun shi shekara 10 baya wadda yake nan bisa wani dalili. Tun jiya rabon shi da ya ga amminsa, abinda bai saba ba idan yana gari ko yana ƙasar. A kasalance ya tako zuwa ɓangarenta cikin farar shaddarsa wadda rigar iya gwiwa ce mai dogon hannu da wando, da alama yana haɗe da babbar riga ne wadda ya bar wa Mahmud ajiyarta a gate house ɗin shi da kuma suka sauka da sauran abokanan shi da suka halarci bikin ɗaurin auren shi. Babu yadda bai yi da su ba akan su yi zaman su, amma kowa sai da ya zo. Kan shi babu hula, sannan kuwa hannun shi na sanye cikin aljihun wandon shi, yayin da ɗaya hannun yake riƙe da hular da bai saka ba. Duk inda ya gifta da ido suke bin shi kamar yadda aka san amarya da ango da farin jini, haka suka ta tsokanarsa. Murmushi kawai yake musu, kuma duk na yaƙe ne saboda ciwon kanshi da ke damun shi. Bai tsaya jin wani gaisawa da su ba, ya wuce abinsa. Da yake ya san kowa, ya san kuma kowa ya san dalilinsa da ya sa mafi yawanci suke tarayya da su, ya san da su. A hakan kuwa ya cimma Ammi a falon ta zaune da ita da sauran yan uwa, kowa na sabgar gabansa. Falon ya cika da hayaniya da surutu. Dalili kenan da yasa ya ji ba zai iya zama ba. Suna gama gaisawa ya miƙe inda wasu mata da ke zaune su uku, kowa idon ta ke ƙasa tana kisima abin da za ta faɗa, wadda zahiri abin da ke cikin zuciyarsu daban ne. Inna Maryam wadda ta fi su rashin haƙuri kuma mahaifiya ce ga Zainab ta ce, "In ka dai ƙi ‘yan uwanka Khalifa ƙarfi da yaji, duk daɗin bare dai ɗan uwa ya fi shi ko? A cikin ‘yan uwanka ya kamata ka auri ɗaya, idan da haka kai kanka da yanzu farin cikin da ake ciki ya fi wannan." Murmushin gefen baki wadda ya fi kama da ya motsa fuskansa ne kawai, bai ma san me yasa waɗannan mutane ba su da hankali ba. Allah bai halicci kunya a ƙwayar idanunsu ba. Bai san me yasa wasu suke da saurin manta bara ba. Bai cancanci idan aka aikata sharri ka mance da shi da wurwuri ba, domin shi ɗin idan an manta ai sharri ɗan aike ne, duk daren daɗewa wata rana zai dawo zuwa ga mai shi. Ta manta da lokacin da ƴan uwa suka saka su a gaba suka kasa taɓuka komai ga rayuwarsu. Ta manta da lokacin da suke gudanar da kowa suke kyamar haɗa muhalli da su. Ta manta da cewa bare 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 baren da basu san daga inda ya fito bai shi ya tallafi rayuwarsu, ya musu abin da kaf ahalinsu suka kasa yi musu. Zai so ya jefa mata waɗannan tambayoyi, to amma a halin yanzu baya jin yana da lokacinta. Kawai ya sa kai ya shige ɗakin Amme. Saman gadonta ya je zube flat, ya tallafo ƙeyarsa da tafin hannunsa ɗaya ya haɗa wuri guda, ya limshe idanuwansa. Kunnuwansa na masa tariyar kururuwar maroƙa da ke faman kiransa da angon Aisha a wancan awanni da suka shuɗe. Yana tariyo masa yawar jama'ar da suka halarci ɗaurin aurensu. Manyan mutane ne na ƙasa, na cikin ƙasa da wajen ƙasa, mutanen da bai taɓa tsammani a rayuwarsa zai yi tarayya da wasu daga cikinsu ba.
Lallai dai Khalifa, ya ji muryar Amina ratsa dodon kunninsa, idanuwansa suka ɗan kaɗa, ya buɗe su tare da kallonta, sannan ya miƙe sosai akan gadon. Ba komai ba, babu komai. Me yake faruwa? Lafiya dai Khalifa? Babu komai, kaina ne ke ciwo. Hayaniya ko? Na yi zaton faruwar hakan. To ka sha magani ne? Ya gyaɗa mata kai, na sha. To Allah ya sauwaƙe. Batun ɗauko amarya fa? Ammi ta yi magana tana duban sa, bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba mai sauti. Ashe ya manta da ajanda ta gaban mai ta batun ɗauko amarya. Ammi, kina son yarinyar nan da yawa. Allah dai ya sa ita ma haka take son ki. Murmushi ta yi. Khalifa, yarinyar nan ta wahala a rayuwarta da yawa. Ya kamata zuwa yanzu ta san da akwai soyayya da ƙauna da tausayi na gaskiya a bayan doron ƙasa. Ya kamata ta ji yadda sauran mutane suke ji idan suka samu mai nuna musu ƙauna. Ka sa a ranka amana za ka riƙe ta saboda Allah. Ka sa a ranka za ka kula da ita. Kar ka sanya cuta ko musgunawa ko matsantawa tsakaninku. Ka ba ta ‘yanci wadda bai saɓa wa addini da shari'a ba. Haka kawai ya ji zuciyar shi na bugawa da kalamar Ammi, yana ji kamar ta ɗora masa wani ƙaton dutse ne a kan shi. Ya miƙe. Ƙarfe nawa za su je su taho da ita? Kamar ƙarfe 5 ko 6. Babu damuwa. Tare suka fito da Ammi, ya fice daga shashin ta ya koma nashi ɓangaren don yana buƙatar kaɗaicewa. Baya son hayaniya ko zai samu ciwon kanshin nan ya sauka. Bai jima daga shiga ba, bacci yayi gaba da shi mai nauyi, bai tashi farkawa ba sai ƙarfe 4:30. Subhanallah, ya ambata ganin lokaci ya ƙwace masa na sallah. Da sauri ya diro daga kan gado ya wuce toilet ya kama ruwa haɗi da alwala ya fito ya tada sallah. Yana idarwa ya yi askar ɗinsa na yammaci. 5 saura Mahmud ya kira shi. Ina ka shiga ne a kasalance? Ce ina cikin gida. Anya kuwa irin wannan muryar taka, ko dai amaryan ce ta riƙe ka? Tsaki ya ja Mahmud yana magana kamar bai san komai ba akan auren. Me yake faruwa ne kam? Ya jefo masa wata tambaya ta daban. Maganan ɗauko amarya fa sai yaushe? 5 zuwa 6 Ammi ta ce. To babu damuwa. Ciwon kan fa da sauƙi, bai kai ɗazu ba. To Allah ya ƙara afuwa, zan sake neman ka. Ok, ya katse wayar sai ya ci gaba da askar ɗinsa kafin daga bisani ya lula duniyar tunani. Ƙarfe 5:30 ya gama shiri inda ya shiga ya wanka ko zai ji ƙarfin jikinsa. Kiran Mahmud ya sake shigowa. Mun fito da motocin nan fa duka nan fa, yau dai ya fi cancanta a yi amfani da motocin nan, da su za mu tafi ɗauko amarya. Idanuwa ya zaro yana mamakin Mahmud. What, Mahmud? Motocin nan za a tafi da su duk sababbi ne fa. Ka san me yasa na ajiye motocin nan, kuma ka san amfanin da zan yi da su? Kana nufin duk yawan motocin nan da su za a tafi? Sai ka ce wadda za a je taron president? Ai wannan tafi ƙarfin president na ƙasa baki ɗaya. Ya yi faɗin haka yana idawa ya katse wayar. Sauke waya ya daga idonsa, daga kunnensa, yana binta da kallo da mamaki. Ya kaɗa kai kawai ya shige toilet ba tare da ya ƙara bi ta kan Mahmud ba. Baki ɗaya layin ɗin cike yake da jama'a. Ko da baka san wajen ba, idan ka zo wucewa za ka san cewa biki ake. Daga cikin gida kuwa zuwa ɓangaren Asma'u amarya an gama shiryawa. Ko kunyan nan da tsoro da fargaba babu irin na amare a tattare da ita. Kwalliyanta ta tsara sosai kamar a ranar dina. Tana nan kuwa da ƙawayenta 'yan bana bakwai a kewaye da ita, suna ta ƙara tunzura ta tare da hirarraki. Lubuna ƙawarta, wadda ita ce kawai ta biyu baya ga mai sunanta Husna, da ta shigo tana cewa, gayan nan fa ya gama fitowa da ke Asma. Kin ga sababbin motocin da aka jera a layin nan karkar da su, da alama ma ba a taɓa hawan su ba. Iya ganin ka su ne kawai kala ɗaya ne, yadda kika san za a je rakiyar shugaban ƙasa. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ta yi, sannan ta yi fari da ido. Duk fargabanta yana kan tafiya. Ta ɓoye fargabanta dukkan wani abin da ya kamata, duk wani gata da Aisha ta fita ta fita tsoronta kar a baro ta ko kuma a kai ta gar abin da ba shi ba ranar da za a kai su. To ashe dai duk wata kafa da za ta fidda labarin aljannar duniyan da Aisha ta samu, to ta wuce ta. Tana tsoron kar a zo ɗaukar amarya su yi shirin da zai rusa mata nata, wadda kallo zai koma sama. Maimakon a kalle ta, ya zamana Aisha ita ce a bar kallo. Ashe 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 da wasa Hamid yake mata da ya ce mata mota biyu kaɗai zai kwaso, baya son hayaniya a zo a cika masa gida a ɓata musu waje. Tun da ya faɗa ta kasa challenging ɗinsa don kar ya yi fushi, amma kuma a fargaba take kada ya aiwatar da abin da ya faɗa mata. Ashe dai wasa ne. Ki ce yau dai Mu ma ranar mu ce, idan da rabo mu ma sai ki ga mun dace da wani don ɗin daga cikinsu, ba haka ba kin ga za mu ji daɗi. In ji Nusaiba wadda maganarta duk na farantawa ne kawai da yawa a wajen ɗin. Shewa suka saka sannan suka fara magana haɗi da tafawa cikin walwala da nishaɗi. Asma'u kam ji take kamar ta shige ta shiɗe dan daɗi, kanta ya ƙara fasuwa, tana jin ba komai ba ne ko ba komai dai ta fi Aisha, dan Aisha ta fita daga gida, tunda dai gashi komai ya kankaro ta a nan, za ta ci gaba da toshe duk wata hanya da ƙawayenta za su san mijinta sama yake da mijinta. Wannan takaitacce kenan wanda ya zo daidai da inda nake cewa yau za a yi ta. Me kuke tunani zai faru? Gashi dai motocin ɗaukan Aisha ne, yaya Asma'u za ta yi? Mu je kashi na gaba, tare suke da yardan Allah.